Ita kuma idan jinin ne ya kasance baya zuwa, mace in dai komai yana tafiya normal, kamata a ce duk bayan kwana 28 jininta na al'ada ya zo. Har yanzu wani bayan kwana 28 wani ya zo, bayan kwana 28 wani ya zo, wannan shine normal. In ya rage ba normal ne sosai ba, musamman in ya rage da yawa, hakan nan ma in ya ƙara. In ku ya zama ba normal ba, to ba zancen ciki kenan. To na a ce ya yi wajen kwana 40, ya yi wajen wata 2 bai zo ba, ko kuma ya yi ta zuwa ya ƙi ɗaukewa, a yi kwanaki a yi watanni, ko kuma ya zo sau 2 a wata ɗaya ko sau 3, ya zama yana wasa kenan. Duk wannan mai yin wannan da izinin Allah ba za ta yi ciki ba. To wanda ake magana a yanzu shine wanda baya zuwa, lokacin zuwansa ya yi bai zo ba, kuma babu wata alama da aka duba aka ta ciki, babu ciki. To shine sai a rubuta ita wannan aya: fafatahna abawaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Bisa al'ada aka rubuta bismillah, a zo a rubuta ita wannan aya, a yi salati na Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda malamai suka saba yi a irin wannan. Sukan ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A ƙarshe bakwai bakwai kwana 7, to za ka cewa jinin ya zo kuma al'adar ta daidaita. In an ga ba haka ba, to lallai zai zama akwai wani abin daban. Wani lokacin jinin yakan ƙi zuwa saboda wani abu, wani lokacin kuma yakan zo da yawa saboda wani abu, wani lokacin kuma ba ma jinin na al'ada ɗin ba ne. Yadda suna ƙoƙarin irin tsarin iyali ɗin nan ta sanya wani abu da zai hana haihuwa, yakan musu rauni. Wani lokacin kuma kaga jini yana zuwa, wani lokacin kuma shaiɗanu ne suke bugar wata jijiya a cikin mahaifa, jini yake zuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai wata sahabiya amsa. To saboda haka za mu gane cewa akan samu tangarɗa ta rashin zuwan jinin al'ada, ko dai wani abu ne kawai na halitta wanda yake faruwa a cikin mahaifa, ko waɗansu gaɓoɓi na haihuwa kamar female reproduction ko productive, ko kuma gaɓoɓi na haihuwa, female wato reproductive organs, abin da ya shafi fallopian tubes, abin da ya shafi irin su ovaries, abin da ya shafi cervix, abin da ya shafi pelvis, irin waɗannan ka ɗauko tun daga ma wajen ƙoda, wajen ureters haka, wato irin igiyoyin nan na ƙoda, har ka zo kan mafitsara, duk waɗannan suna haɗe. To aka samu tangarɗa, tunda duk a haɗe suke, sukan iya sabauta cewa jini ya ƙi zuwa, ko saboda wani guri ya toshe, ko sun yi sanadiyyar sandarewar jinin wato a wani guri, sannan to sai ya ƙi zuwa. Za a samu waɗansu kuma ƙila ma ba su fara yin jinin ba har a kai tsawon wani lokaci, a ce yarinya ta kai wajen shekara 16, 15 babu jini, ba ta fara ba. Wannan da za a Dubi sauran gaɓoɓin jikinta, musamman waɗanda suka shafi mata, ko abin da ya shafi ƙirjinta, ko abin da ya shafi mararta, to za a samu su ma sun canza, ko a samu mararta babu gashi, in akwai gashi ma ya zama gashi ne irin na maza, ba ya fito da tsari irin gashin mata ba, ko kuma a ƙirjinta ma ba nonuna, ko muryarta kamar muryar maza. To wannan kuma sai a nufi lalle hanyoyin da za a bi a inda za ta dawo normal. Da yawa akwai wani tangarɗa na ko hormones hakan nan, estrogens da sauran irin hormone kuma waɗanda su ne suka haɗu suka mai da mace ta zama mace ɗin. Amma insha Allahu 'yan watanni nan baya, bisu wata 2 zuwa 3 ba, mun fitar da wani abu wanda idan ya kasance ɗin cewar ba na ɗaya daga cikin irin abubuwa kamar yanzu, insha Allah tunda mun fara wannan ba za mu zo mu yi bayani kenan na abin da ya shafi da akwai abin da aljanu ne suke saka, akwai abin da sammu ne ake yi. Insha Allah za mu yi bayani. Kuma in ba na sammu bane, in ba na aljanu bane, to kuma mun tanadi har yanzu wani abu wanda zai zama cewa insha Allahu da tasha duk abin da ya tattoshe ɗin, ya daddaskare mara ta, ya daddaskare mahaifa, ya tattoshe waɗannan abubuwa duk za su buɗe, jinin ya zubo gaba ɗaya, ya kasance marata ta tsarkake. Kuma idan tana buƙatar haihuwa, in mai aure ce, shi kenan sai ta ci gaba da samun ciki kuma da haife-haife. In kuma ma dai ba mai aure ce ba dai, ta dai tsarkaka kuma za ta ci gaba da yin al'adarta a ɗabi'ance kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ta. To saboda.